Shin ka taɓa yin wani abu ba don kana so ba, sai don tsoron abin da mutane za su ce? Ko kin taɓa shiga wahala saboda kina son ki burge mutane? Idan amsar ita ce eh, to wannan saƙo naka ne, ka tsaya ka ji har ƙarshe, domin wataƙila yau ne za ka yanke shawarar da ya kamata ya canza rayuwarka. A rayuwa a yau, ɗaya daga cikin manyan matsaloli da mutane suke fuskanta shi ne matsin lamba jama'a, wato mutum ya daina yin abin da zuciyarsa ba ta yarda da shi ba, sai ka ga za ka fara rayuwa ne domin ka gamsar da mutane. Wannan kuskure ne da yake jefa mutane cikin damuwa, bashi da kuma yin nadama. Ka taɓa ganin wani ya sayi abu mai tsada alhalin kuma ba shi da kuɗin abin da zai ci ma? Ka taɓa ganin wani ya ɗauki bashi domin ya yi biki mai girma kawai saboda mutane su yaba masa, ko kuma su ce a'a, wannan yana da kuɗi, ko kuma a ce wannan ai ya kashe kuɗi da yawa? Bayan kwana ɗaya ko biyu mutane sun manta, amma shi yana can yana fama da biyan bashi. Wato akwai wasu abubuwa da ya kamata mutum ya shirya yi kafin ma ya ce zai fara wata magana. Wato amma saboda ana tambayar su, sai suka yi gaggawan yanke shawara, ba sa tsayawa su yi nazari, su yi tunani, su ga me ya kamata ya dace su yi a rayuwarsu. Wasu sun shiga kasuwanci da ba su fahimta ba saboda sun ga abokansu suna yi. Wasu kuma sun bar aiki da yake kawo musu riba saboda kawai wani ya ce ba shi da daraja. Ka tuna, ba kowa ne yake rayuwa da kai ba, kai ne za ka ɗauki sakamakonka. Duk wata shawara da ka yanke, mutane da suke matsa maka lamba ba su ne za su biya maka bashin da ake bin ka ba, ba su ne za su magance maka damuwarka ba, kuma ba su ne za su ɗauki nauyin kuskurenka ba. Mutum mai hikima yana da burinsa nasa na kansa, yana da tsari, kuma baya barin surutun jama'a ya karkatar da shi. Ya san cewa rayuwa ba tsere ba ce, kowanne mutum yana da lokacinsa. Ka daina kwatanta rayuwarka da ta wasu. Ka gane cewa ba wai duk wani abu da ka gani ko irin a social media, irin abubuwan da mutane suke posting, ka ɗauka ko kowane lokaci suna cikin farin ciki ba ne. Ba kowa ne yake nuna lokacin wahalarsa ba. Saboda haka ka ɗauki cewa kowa ka dinga rayuwarka ba tare da sai ka yi kwaikwayon wani ba. Idan ka ga wani abu, ka yi addu'a kai ma Allah ya hore maka, kai ma Allah ya baka wannan abun. Amma kada ka tilasta wa kanka yin abin da aljihunka bai kai ba. Wato nasara ba ta nufin ka yi rayuwa irin ta mutane. Nasara ita ce ka yi rayuwa cikin kwanciyar hankali ba tare da ka shiga haram ko kuma bashi saboda ka burge jama'a ba. Ka koyi cewa a'a ba laifi ba ne. Idan wani ya matsa maka ka yi abin da ba ka yi niyya ba, ka ce ba za ka yi ba cikin ladabi. Wannan ba raini ba ne, hikima ce. Ka riƙa yanke shawara bisa abin da ya dace a rayuwarka, ba bisa abin da mutane za su gani su ce eh, ai ka burge su ba. Domin mutane magana ce kawai suke yi, yau za su yi magana, gobe kuma za su koma kan wani. Ka tuna cewa mafi muhimmanci shi ne ka faranta ran Allah, ba wai ka faranta ran mutane ba. Idan Allah ya yarda da kai, to da mutane da ba su yarda ba da mutanen da suka yarda, ba su da yanda za su yi da kai, domin Allah ya riga ya yarda da kai. Don haka kana kan hanya madaidaiciya. Idan ka amfana da wannan saƙon nawa, ka yi nazari yau domin ka san me kake ciki. Ba zan bari matsin lambar mutane ya lalata rayuwata ba. Sannan a koda yaushe ka dinga addu'a. Na gode, ni ce Khadija Mustapha. Wai kana tunanin cewa maza ne kaɗai suke neman mace mai kuɗi? To ka yi kuskure. A yau zan bayyana maka gaskiya da mutane da yawa ba sa son su faɗa. Ka tsaya ka saurari bidiyon nan har ƙarshe, domin abin da za ka ji zai iya canza yadda kake tunanin soyayya da kuma aure. Wato akwai wata magana da ake yawan yi cewa mata suna son namiji mai kuɗi. Wannan maganan gaskiya ce a wasu lokutan, amma kuma ba ita kaɗai ba ce. Abin da mutane da yawa ba su sani ba kuma ba sa son su yarda da shi shi ne.
Akwai maza da suke son mace mai kuɗi kamar yadda wasu mata ke son namiji mai kuɗi. Ba wai son kuɗi ne matsalar ba, matsalar ita ce idan kuɗin da suka zama tushen soyayya, ba hali ba, ba tarbiyya ba, ba mutunci ba, idan mutum ya fara kallon abin da zai amfana kawai, to irin wannan soyayya tana da haɗari. A yau akwai maza da dama da idan suka haɗu da mace mai aiki, mai kasuwanci ko kuma mai kuɗi, abin farko da suke tunani shi ne yadda za su amfana da wannan kuɗin. Wasu ma ba wai suna son ta ba ne, suna son abin da take da shi ne. Haka kuma akwai mata da suke bin namiji saboda motarsa, gidansa da kuma matsayinsa. Da zarar waɗannan abubuwan suka gushe, soyayya ma ta gushe. Tambayar ita ce, shin wannan soyayya ce ko kuma amfani kawai da kai? Soyayya ta gaskiya tana ginuwa ne akan magana, akan amana, girmamawa, tausayi da kuma fahimtar juna. Kuɗi suna taimakawa rayuwa sosai, amma ba su ne ginshiƙin farin ciki ba. Wato mutane da yawa sun yi aure saboda kuɗi, amma kuma daga baya suka shiga nadama. Wasu kuma sun yi ne aure ba tare da dukiya mai yawa ba, amma saboda soyayya da kuma haɗin kai sukan gina rayuwarsu har ma ya samu albarka. Wato namiji na gari baya raina mace saboda ba ta da kuɗi. Mace ta gari kuma ba ta raina namiji saboda bai da arziki sosai. Dukiya tana zuwa ne tana tafiya, amma kuma mutunci ba ta ƙarewa. Idan kana neman abokin rayuwa, ka fara duba halinsa. Shin yana da gaskiya? Shin yana da tausayi? Shin yana da tsoron Allah? Shin yana girmama mutane? Waɗannan abubuwa su ne abin da ya kamata ka fara lura da su kafin ma maganar aure ya ɗore. Wato haka kuma kada ka bari kuɗi su makantar da kai. Akwai masu kuɗi amma kuma babu salama a rayuwarsu. Akwai talakawa amma kuma suna rayuwa cikin farin ciki saboda soyayya da kuma fahimtar juna da yake tsakaninsu. Idan ka samu mace mai kuɗi, ka girmama ta, kada ka ɗauka cewa ka samu ATM ne. Idan kin samu namiji mai kuɗi, ki girmama shi, kada ki ɗauka shi ma kin samu banki ne. Ku kasance masu taimakon junanku, masu amfanin junanku. Ka tuna cewa arziki daga Allah ne, wanda ba shi da shi yau, gobe zai iya samu, wanda kuma yake da shi yau, gobe zai iya rasawa. Don haka ka zaɓi mutunci, kirki, tsoron Allah, ba wai saboda abin hannun wani ba. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon nawa, ka yi amfani da abin da na faɗa. Na gode, ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode.